To jama'a, assalamu alaikum. Sunana SP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar sanda nan jihar Kano. Wannan matashi da kuke gani, wato mata ne fa suka kamo shi. Dan damfara ne, ya damfari mata marayu, wanda kuma suna ganin shi suka riƙe shi, aka kamo shi, aka kawo wa 'yan sanda da ke police station ɗin filin hoki a nan cikin garin Kano. Daga binciken farko, wannan da kuke gani ya ƙware wajen ya je wurin masu unguwanni ya gabatar da kansa akan cewa shi daga wata ƙungiya ya zo ta ba da tallafi ga marayu, wanda bayan masu unguwanni sun yarda da shi sai su tafi da shi gidajen mutane, wanda a can ne yake ɗaukar sunayen mutane da kuma lambobin waya, wanda in ya ɗau suna da lambobin waya da zuma cewa zai taimake su, akwai tallafi da za a ba su, wanda bayan an gabatar da shi kuma sai ya koma daga baya wato gidajen da ya ga 'yan mata na marayu, sai ya je ya damfare su, ya karɓi wayar, ya ce ai su cire fatar ɗin ko wato password a ciki ne, in an turo kuɗin zai dawo musu da ita. Shikenan, bayan mun kama shi, 'yan mata guda takwas sun zo, wanda kuma an samu wayoyi guda shida, wanda kuma da wata guda ɗaya, bakwai kenan, wanda bayan an kama shi da wayoyin, wato an kama waɗanda yake siyar wayoyin, wanda su ma suna hannu ana gudanar da bincike a kansu. Bayan waɗannan wayoyi an same shi da wannan da kuke gani SIM card ne, da kuma gashi na ATM, har da ɗan mukullin hotel inda ya je wato a yake zama bayan ya sai da kayan marayu. To ga dai wata marainiya guda ɗaya za ku ji daga bakinta, wanda yanzu haka dai mai girma kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano, kwamishina na 46 a wannan jiha, CP Salman Dogo Garba, wanda al'ummar wannan jiha suka yi wa lakabi da dogon aiki, ya ba da umarni a dawo da shi babban sashen binciken manyan laifuka da ke Bompai, sannan kuma a nuna muku shi, duk wanda ya gan shi ya gane shi ko ta gane shi akan cewa ta wannan hanyoyi ya damfari mutum, to ko ya damfari wata, ta zo nan, zan ba da lambar waya wato dan abibiya. Ga ɗaya daga ciki, ga sanan duk a zaune, wasu daga ciki za ta yi mana bayani. A da ya faru da ke ne da shi?
Sun zo ne tare da mai unguwa. Da suka zo da mai unguwa ya karɓi lambar waya. Bayan sun tafi, shi kuma sai ya dawo ya ce ai shine wanda suka zo tare da mai unguwan nan, za mu je a ba da tallafin, mu ka lambar waya da waya. Muka cire masa security, ya ce dole sai an ga alert din. Na cire masa security na bashi, to ban ƙara ganin shi ba.
To me kika fuskanta da shi kenan?
To dai gaskiya ɗan damfara ne.
An ba ku tallafin?
Ba a ba mu ba, kuma ka ya ce 20,000 za a bashi, mu kuma za mu ɗau 30,000.
To kuma ita me dalilin karɓar wayar taki?
Haka ya ce dole sai mun je, dole sai ya je da wayar gurin oganin shi inda za a ga alert ɗin a cikin wayar.
To ga sunan dai gaba ɗaya hanyoyin da ya bi kenan, marayu ne gaba ɗayan su. To ga shi dai gogon zai ba mu bayani. Me sunanka?
Muhammad Usman.
Kai magana da ƙarfi mana.
Muhammad Usman.
Eh?
Muhammad Usman.
Shekarunka nawa?
21.
A ina kake da zama?
Sharifai.
Sharifai. Ka ga wayannan? Ka gane su? Kallon su mana.
Na gane su.
To, ba mu labari, wayannan wayoyin a hannun wa aka same su?
A nuna.
Guda nawa ne?
Guda bakwai ne.
To, ba mu labari ya aka yi ka samu waɗannan wayoyin?
Eh, ni na karɓe su a hannunsu.
Ba mu labari, eh, ta yaya?
Ba da tallafi, sai muka je da su, sai na ansa.
Akan yaya?
Na ce musu za a sa kuɗi a cikin account ɗinsu.
Eh.
Na ga alert zan da musu ita, shine ban da ba.
Ok, in ka ga Allah za ka dawo da wayoyin?
Ban da ba.
Ka kai shekara nawa kana irin waɗannan abubuwa? To yanzu amma tun da ka ce tallafi za ka bayar, da gaske ne tallafin za ka bayar ko ba da gaske ba ne?
Babu shi.
Eh?
Babu
To wannan ƙungiyar da ka gabatar da kanka har da ID card a matsayin cewa ƙungiyar kake, me gaskiya cewa daga ƙungiyar kake kuma ana ba da tallafi a ƙungiyar?
Eh, sun koran a cikin ta.
Na?
An koran a cikin ta.
An kore ka.
Na.
Yanzu me ake yi da kuɗin?
Na.
Kuɗin an je an sai da wayoyin, me ake da shi?
Ba abin da ake.
A kasan da dan wannan dan kullum me muka samu?
Ai ba na mai bayani.
Eh, yi mun bayani ne kai mutane bayani.
Eh, ba na ba ne ba.
Dan kullun nawa?
Ya ban ne, ya zo ya ci abinci. Sai ce mun zai ci abinci. Ya riƙe mai je in dawo. Tuni ko fitowa ta je na karɓo takalma.
To kai baka da tausayi ma, wayannan fa marayu ne da ya kamata a ce an taimake su, a ce su zaka cuta? Baka dan jin hakan ba daidai ba ne?
Ƙwarai ma kuwa.
Eh? Me kai kaga cutar marayu?
Tsayi ne.
Eh?
Tsayi ne.
To wannan da kuke gani, kun ga kwanaki mun nuna muku wani wanda shi ma yake fakewa da cewa shi ɗan sanda ne, sai ya karɓi mashin ɗinka, wai ka same shi a police station, wanda daga nan a nemi mashin a rasa. Yanzu haka bayan mun kama wancan na bayan, mutane sun yi ta zuwa, ina ga mun samu wajen mutane 20 da suka ce ta wannan hanyar Ana karɓar mashin ɗinsu kuma mashin ya tafi kenan. To wannan da kuke gani, duk wanda ya gane shi, musamman 'yan mata da ake zuwa da yake fakewa da gidajen marayu ya karɓo wayoyinsu, ga dai wayoyin nan gaba ɗaya ga su nan na marayu ne, ga su nan duka, wanda ga su nan masu wayoyin sun zo, kuma mai girma kwamishinan 'yan sanda ya ba da umarni a riƙe shi da umarnin kotu, a ba su wayoyinsu yanzu tukunna a ci gaba da bincike. Duk kuma wanda ta gane shi ko ya gane shi, ga lambar waya za mu bayar, sai a zo domin a shigar da korafi: 07036714690. Muna godiya da haɗin kai da ake ba mu a kowane lokaci. Da zarar mun kammala bincike kuma za mu gurfanar da shi a gaban kotu domin a masa hukunci.